Allah da wata jijiya sallallahu alaihi wasallam ya turu gaba, wanda ainihin idan manzon Allah an saba ma Allah, zaka ga wannan jijiyai tana turowa, ta turo wannan jijiyai tsakanin nan da wannan dan nan ciki. Da an saba ma Allah, to manzon Allah zaka ga fuskar shi ta canza, shine yadurruhul ghadab. Aqanal irni, manzon Allah mai dogon karan hanci, karan hancin sai na Rasulullah mai tsawo ne. Lahu nurun ya aluhu, karan hancin manzala da ko wani haske bisa shi. Wa yahsibuhu man lam yata'ammalhu asham, wanda bai tsaya ya lura sosai ba sai ce manzo Allah ashammu ne, mai tashin gora hanci shine ashammu, mai tashin gora hanci, gora hancin mai tsawo haka. Wannan kuma irnin, gora hancin mai tsawo haka. Wannan shine ashammu, wannan shine irnin, mai tsawon karan hanci ne. Amma wanda bai tsaya lura ba sai ce kuma ashammu ne. An gane ko? A manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kasal lihiya, mai kaurin gemi, aja mai tsananin bakin ƙwayar ido ne, mai tsananin farin ƙwayar ido. Sakhlal khaddain, mai marashin tudun kumatu ne, ko ka ce mai sauƙin kumatu ne. Dali alfam, manzon Allah mai yalwar baki ne, ba tsokakken baki ba, domin mai faɗin baki to ya yi hikima, mai ɗan baki ɗan tsuru bai iya bayyana abubuwan da ya kamata a bayyana su. Ashnaba, manzon Allah tsira da mace Allah mai hasken ruwan wushirya ne. Idan yana magana haƙoransa sallallahu alaihi wasallam masu wushiryan nan, zaka ga wani miyau mai kyau ya bigi wannan haƙorin, ya bigi wannan, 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 haka haka haka, wani miyau miyau haka kyakkyawa wanda ke bugun haƙori. To irin na manzon Allah idan yana magana za ka ga miyan wannan ya bigi wannan haƙorin nan dama, ya koma ya bigi na hagu, dama tsakiyar su da ko ta rare rare wanda ake ce ma wushirya. To shine ashnaba mufallajal asnan. Sai na Rasulullahi haƙorin shi ba su cinkushe ba, kowane ɗaya yake, kowane daban-daban yake, ba su cinkushe ba. Daƙiƙal masurbati, manzo Allah mai siririn gashin ƙirji ne, yana da wani gashi nan wurin ƙirjin shi zuwa cibiya. To gashin kai ka ce wani zane ne akai, tsiriri bai da faɗi, haka yake sallallahu alaihi wasallam. Ka anna unqahu jidu dumya, ka ce wuyan manzon Allah wuyan budurwar gunki ne. Abinda ake cin budurwar gunki, akan yi gunki wani si na zinari, wani si na azurfa, wani si na haƙorin giwa. Ga lokacin da aka yi gunkin, shi wuyan nashi zaka ga wuyan shi sumul sumul, subul subul, ko ina ba inda ya kwari, ba inda ya abin nan. An gano wannan ko? Wuyan manzon Allah haka yake mul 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 mul, ba inda yake da wani ya dan kwanta, wani wuri ya kwari ko wani wuri ya lotsa. Haka za ga cikakke jin ko ina cikakke ɗin ya ɗinke. Haka wuyan manzo Allah yake, kace wuyan budurwar gunki ne. Fi safa'il fidda, a cikin tsarkaka irin ta azurfa, kuma wuyan gashi sili sili kyakkyawa. Mutadil khalq, manzo Allah mai madaidaicin halitta ne, halitta shi ta yi daidai sallallahu alaihi wasallam. Shi sanya Hassan bin Sabit ya dibi manzon Allah ce maka, ya ce mashi a ainihin yana yaban manzon Allah, ce mashi wa ajmala minka lam tara qattu aini wa hasana minka lam talid an-nisa khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Ya Rasulullahi, mai kyau kamar ka ido na bai taba gani ba, cikakke kamar kamatan duniya ba taba haihuwa ba, an halice ka baka da wani aibi, ka annaka qad khuliqta kama tasha'u, Kamar an halice ka yadda kaga dama, yadda kake so. Shine mutadal khalq. Ya kake son mu yi ka ya Rasulullahi? Kamar ya ce Allah ku yi ni kaza, Allah ku yi man kaza, Allah ku yi man kaza, Allah haka kake so, to mun yi maka. Babu wani abu da zaka diba jikin manzo Allah face yayi daidai da shi. An gane wannan ko? Amma sabanin mu, wani gashi da kyau amma wani irin gwabjejen hanci, wani kuma gashi da kyau amma ga rabkeken kai, wani kuma gashi da kyau amma dan sili sili kamar ka ture, wani kuma gashi da kyau amma gwaɓeɓe, wani kuma gashi da kyau amma rabka rabkan ƙafafuwa, wani kuma gashi ƙato amma ƴan ƙananan ƙafafuwa, wani kuma gashi gwame mai amma ga ɗan wuyan ziriri. Haka duk waɗannan abu wasu sufofi ne wanda inda ka dibi madibi ka ce kai da ma ba haka ba ko? To shi manzon Allah shi an yi shi ne kamar yadda yake so. Shine ainihin mu'tadil khalq. Kuma badinan manzo Allah mai jika-jika ne. Ma'ana badin ba samin ba, samin mai kiba, badinu mai naman jiki, ƙashin shi baka ganin ƙashin shi, duk tsoka ta lulluɓe ƙashin shi, amma kuma ba mai kiba ba, mulmul. In ka ɗibi hannun shi mulmul yake, kewaye yake, all round. Wuyan shi ma all round, yatsun shi ma all round. Ba inda za ga wata jijiya ta fito, ba inda za ga wani ƙashi ya bullo, ba ga yana wani tayan muni ya taho, duk ba wannan gaba ɗaya. Shi badin ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma mutamasikan, manzon Allah kuma naman jikin shi haɗe yake, shibire yake, shine mutamasikan, ba inda ya saki yana rawa. Sawa albatni was sadri, manzo Allah mai madaidaicin cikin shi ne da ƙirji. In ka sha hutun daga cikin shi kayo haka, to daidai yake da ƙirjin shi, bai da yawa. Haka manzo Allah yake, sawa albatni was sadri. Mushiha sadar, da kuma ya sa musiha bisin a cikin wannan kira'a, da kuma mai sin, kowa mai shace na kowa ba mai sin. A'a, mushiha ba sadri ba, mushiha. Yawwa, in kowa nashi shin mai ruwa sanya, to za mu fassara na shin mai ruwa. Na ɗauka ko da ko da ya sa sinin. Mushiha sadar, mai maɗaukakin ƙirji ne. Wannan can kuma wancan ainihin nusai masiha sadar, mai faɗin ƙirji. Daka sallallahu alaihi wasallam ba'ida ma bainal mankibai, manzala mai manisancin abin da ke tsakanin wannan kafaɗai da wannan kafaɗai, yana da faɗin ƙirji. Wannan shi ke gwada shi namiji ne, namiji ne. Zahmal karadis, manzala mai gwaɓin kan gaba ne. Abin da ke karadis nan, idan wannan joint ɗin nan da nan da nan da nan, duk inda ka san gaba ta haɗu da gaba, to shi ake cewa karadis, kan gaba. To manzo Allah ƙashin kan gaba shi mai gwaɓi ne, sallallahu alaihi wasallam. Anwar al-mutajarrid, manzo Allah mai hasken mabayyanin jiki ne. Abin da ke mutajarrid, al'adar mu misali ga mu ban wuya nan da huska nan, in mun sanya hannu a haka mu hiddo wannan hannun, to duk lokacin da ka hidda rigarka za ka ga nan cikin jikinka ya yi nan haske. Me ya sanya? Gaganiya za ka ce kawai, gaganiya kawai za ka ce, gaganiya ce kawai. Rana ta buga kowa, har mata na wani mare ka da huske duka. To amma shi na manzon Allah, inda ke bayyanan da inda ke cikin duk ɗaya ne. Shi anwar al-mutajarrid, za ga nan da ke ba da zama yi ba ya talla ala wajhuhu, to ka huska ka tana tala'aluhi duk ta koje ko? Amma ta manzon Allah haske take yi. To shine anwar al-mutajarrid, mai hasken mabayyanin jiki ne. Mausula ma bainal lubbati was surati bi sha'rin, manzon Allah abun sada mawa ne tsakanin lubba, nan kahon zuciya, was surati da cibiya, bi sha'arin da wani gashi Yajri kal had, ya yo ƙasa ya taho, kai ka ce zane ne akai. Ariyar sadayayin manzo Allah kirancin Allah mai mabayyanan kan nono ne. Wannan alama ce ta gwada cewa wannan wani namiji ne. Masu wa zalika, banda abin da aka hidi na gashin manzon Allah kuma, ash'ara zira'aini wal mankibai, manzon Allah mai gashin hannuwa ne nan gurin, daga nan zuwa nan shine zira'i ko? To na manzon Allah cike yake da gashi. Wal mankibaini, ka hudun manzon Allah gashi gare su sallallahu alaihi wasallam. Wa ali sadri, manzon Allah mai madaukakin ƙirji ne, kamar wancan fassarar da muka yi ta mushihu sadar, idan an ɗauke ta akan madaukakin ƙirji, to nan ma an ƙara maimaita ta. Dawilar zandai, manzon Allah mai tsawon damce ne. Rahabar rahati, manzon Allah mai faɗin tahin hannu ne. Shasnal kaffaini wal qadamain, manzon Allah mai gwaɓin yatsun hannu ne ko mai gwaɓin yatsun ƙafafuwa ne. Sa'il al-adraf aw sa'il al-adraf wa sa'il al-adraf, duk abu ɗaya ne. Manzon Allah sa'il al-adraf mai tsawon gabbai ne. An ce adrafu nan ɓangaren, ai kaga da ko wannan gabai mai tsawo ce, nan ma mai tsawo ce, nan ma mai tsawo ce, nan ma masu tsawo ne. Duk ma'ana ɗaya ce, au sa'ina adrafi ko kuma wasa'iral adraf, duk ma'ana ɗaya ce. Sabdal asbi, manzon Allah kira da amincin Allah mai tsawon al'asb, ainihin yatsu ne sallallahu alaihi wasallam. Yatsu kan gaban yatsu, wannan daga wannan yatsun zuwa wannan yatsun za ga mai tsawo ce ta manzon Allah kira da amincin Allah. Khumsan al-akhmasain, manzon Allah mai ɗamfararrun kwarin ƙafa ne. Kwarin ƙafan manzon Allah ya ɗage, in ya taka duci, ai dama ƙasa ba a ganin tsawon shi ko? To in ya taka duci za ka ga alamun nan ƙadamu, alamun yatsu, alamun jijjigi, amma nan tsakiyawa ya ɗaga, ba kwance yake ba kamar slippers. An gane wannan ko? Yawwa, shine wannan. Masihal kadamai, mazala mai shafaffen tudun kadamu ne, diddigi. Mazala bai da nama nan ƙarshen diddigen shi zamne, a'a, shafaffe yake. Yambu anhu ma, ai da ruwa ya hau wurin kawai sai gangare bai gama, saboda ai ba wurin zama ba ne ba, balle a ce yayi tudu ruwan ya dan riƙe ruwa. Iza zala, idan manzo Allah gilancin Allah zai tafi, zala taqalluan, yana tafiya da ƙarfi. Wa yakhdu takaffuan, manzo Allah na taqi takaffuan, yana rangazawa a gaba sallallahu alaihi wasallam. Wa yamshi haunan, kuma yana tafiya da sauƙi. Wa ibadur Rahman allazina yamshuna alal ardi hauna, to manzo Allah na tafiya haunan da sauƙi, yana tafiya shi ba wai sauri yake ba, amma ba mai iya bin sai ya gudu. Shi ba sauri yake ba, amma ba mai bin sai an yi gudu gudu. Zari almishiya, manzo Allah mai tsawon taki ne. In yi taki ɗaya, kai kila kana iya bi ba kai nashi ɗaya ba, to shi zaka iya bin shi. Har ma wani hadisi wanda ba nan ba ya ce kai manzo Allah na tahiya kamar ma nade mai kasa ake yi, ka annama tudwa lahu al-ardu, kasan ma kamar nan nade mai ita ake dandana ya sauri ya gama sahihi shi. Za ma sha, idan manzo Allah tahiya ka annama yanhadu min sababin, kamar ka ce manzo Allah na saukowa ne daga wani gangare yayo kasa. Wa zaltafata iltafata jami'a, in manzon Allah zai waya to gaba ɗaya kewa manzo Allah bai kyare ya haka, bai kyare, ai ba matsoraci ba, ai make matsoraci shi ke kyare, in ya ga abun gudu ya ruga. Amma manzo Allah bai kyare, bai dan wayoyi haka, a in zai waya gaba ɗayan shi zai waya. Saboda abin da yasa shi duk mai kyare to yana da abin da ake cewa kha'inatul a'yun. Kana da ha'incin ido, abin da ake ce maka ruwa ruwa ba a son ka gane, eh kai kamar ba gani kake ba, kai haka ba ka gani ba, to ha'inatul a'yun kenan. Kai ka je kana ba da cina ruwa ruwa ake man ba sun na gani ba, ko ba wayoya ka ba, ina ka gani? A kyare kai ka dan juya idan ka kaɗan gani.
To manzo Allah baya yin kyare. Shi in zai waiwaya sai dai waiwaya jami'an gaba ɗaya. Hafira ɗarf. Manzo Allah yana mai makaskascin gani ne, ma'ana ganin manzon Allah kullum kanshi na ƙasa, bai daga kai ya kalli sama. Nadhruhu ila al-ardi adwalu min nadhrihi ila sama. Diban manzon Allah ga ƙasa shine mahi tsawo fiye da diban shi a sama. Jullu nadhrihi al-mulahaza. Mafi yawan diban manzo Allah kuma in zai dibi abu kawai mulahaza, dan kallon shi yake, ba wai mai kuri ba. In manzo Allah ma kuri ai ka narke, amma da ya kalle ka kawai sai kau da kai. Shi bai kallon kai ka kai ma kallo kau da kai, a'a, sai dai kai kai mai kuri kai ta kallo, amma shi ma kuri ai sai ka haukace. Ya ai haiban manzo Allah ya ta buɗa ka. Da ya dan kalli abu sai kau da kai, bai yi ma abu kuri sallallahu alaihi wasallam. Yasuqu ashabahu, manzon Allah yana kora sahabbai gaba ɗaya idan zai tahiya. Sabanin shugabanni sai su yo gaba, talakawa na baya. Shi manzon Allah in zai tahiya haka yake kora sahabbai, wasu nan ɓangaren daman shi, wasu ɓangaren hagun shi, ba a tahiya bayan shi. Yace khallu zahari lil mala'ikati, ai ba ku kadai ke tare da ni ba, ina tare da mala'ika. Duk inda manzon Allah yake yana tare da mala'ika 70,000, 70,000. Wannan ƴan hidima ne ga manzon Allah kawai. To yanzu wani mai lalata ƙyale shi, in baccin Allah na gafurur rahimu. Kuma wannan mala'ikun har yanzu suna nan raulan manzon Allah 70,000 ɗin. To shi sai ce khallu zahari lil mala'ikati, ku bar bayana saboda mala'iku ku riƙa tafiya nan gehen da nake. Haka manzon Allah ya ce. Wa yabda'u man laqiyahu bi salam. Ya gamu da kai shi zai fara ce maka assalamu alaikum. Saboda kuma manzon Allah haka yake. Ba a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai da wani abin da zaka gani ka ce yau yau manzon Allah ya canza mani. Bai nuna komai tsakanin shi da mutane, yana nuna mutane shi kamar su yake. Su kuma masu rabo suna ganin kai ba kamar mu kake. Da dama mai girma haka yake, mai girma haka yake, haka karantarwar manzo Allah take. Bai ɗauki kan shi ya fi su ba. Kullum yana gwada masu sai an to shi sa yake cin abinci tare da su, ya tahiya tare da su, ya magana tare da su. In ma ya ga an bata masa rai sai ya ji wa ya bata masa rai. Duk irin rauninka in manzon Allah na nan kai mai ƙarfi ne, ba mai cutarka, kowane ne kau. Zamanin sai na Umaru ne da kwai gwamna da ya aika a Misra, Amr bin As. Sai wani talaka na Misra suka yi tsere da ɗan ɗan gwamna, tsere ko na dawaki ne ko na raƙuma ko ma na mene ne. Sai wani talaka sai ya tsere ma ɗan ɗan gwamna. Ai sai ɗan gwamna ya samu bulala, ya ta bashi kashi, yana cewa ai ana ibnul akramain, ubana mai girma, uwata mai girma, kai dan wane ne ka zo ka tsere mani? Aka ta zane shi, aka ta zane shi, ya gama shan bugu. Kuma da magana ta yi koli, dan kada ya zo ya kawo ƙara kwata, sai aka saya shi gidan yari. Da Allah ta'ala ya sa aka hiddo shi, ashe bai mance ba. Sai ga shi kuti ya zo wurin sai na Umaru Maka Madina, ya zo kawo ƙara, ce to kaji abin da ya faru, dalilin ɗan ɗan gwamnan ka, dalilin na tsere mai, amma kaji abin da ya faru. Ce wani ɗin? Ya ce eh. Ya ce to shikenan. Ya ce eh, zaman ka nan garin, ka zo gida, baka koma Misir. Sai aka aika ma gwamna, aka ce mashi yana da ɗawa ne? Aka ce eh. Ce to da kai da ɗanka mu haɗu da kuran aikin hajji shekarar nan mai zuwa, ka taho da shi wurin aikin hajji. Ya zo da shi aikin hajji, aka gama aikin hajji, Umar ya kira wannan wanda aka baka shi.
Ya ka kira shi, ce wannan wani shi ya bige ka? Ce shi ya bige shi. Ce bulala nawa ya yi maka? Ce bulala kaza. Aka ba shi a ce rama. Sai da ya ba yaron kashi, ya ce ma gwamna, to gobe ma a ƙara yi. Kai ɗan gwamna ko? Ka ji gidan adalci. Ta yanzu wani buya giya ma ya ce shi adali ne. Ai ƙarya ce. Duk adalci yanzu duk ƙarya ne. Duk wallahi duk yaudara ne. Duk yaudara ce. Ka ji inda ake adalci. Da ɗan wani da ɗan da wanda ba wani ba duk ɗaya ne. Shi ne gaskiyar magana. To me ya kawo haka? Sun ɗauki kansu da su da talakawa duk ɗaya. Shi ne kawai. Shi ne kawai. A zamanin sai na Umar ya aiki ɗan shi ne ko Kufa ne ko ina ne, aka ba shi wata dukiya, aka ce to yanzu in ya taho da ita tana iya salwanta. Sai aka ce to abin da ya kamata, ga kuɗin a bashi, amma ya sayi wani abu. In ya zo, Imam Malik ya kawo a cikin Muwatta, ya saya, in ya zo Madina ya saida, in ya saida ya hidda kuɗin, Amirul Mu'minin ya bashi riba ta shi. Shikenan aka zo, ya zo saida abu, ya ci riba sosai, ya kawo wa Amirul Mu'minin, ce to wannan naku ne, wannan kuma nauni. Amir ya ce to kai dan shugaban kasa ko, to kawo su nan, baka ba ko sisi baka ci. Wallahi ya shi kuɗin nan kiri da musu. Sai da wancan gwamnan ya zo, yaro ya ce to ka ji abin da kai mani, wannan Amirul Mu'minin ya an shi. Sannan ya je wurin Aminu ya ce to yanzu kai Amirul Mu'minina, yanzu yaron nan da muka bashi kuɗin nan ya siyo kaya, in kaya suka halaka wa zai biya? Sai aka ce shi. Sai Aminu ya ce to ai ni ba ma fahimci wannan. Kaga sai ya ce to an shi wannan riba ta kaci, to da inda sun bace kai zaka biya. Adalci kenan irin na sai na Umaru wanda ya koya wurin manzon Allah. To haka manzon Allah, haka sai na Rasulullahi yake sallallahu alaihi wasallam. Wa yabda'u mallaqihu bis salam. Qultu lahu sib li mantiqahu. Nace to na ji wannan, amma ga man ya yake magana. Kale ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mutawasil al-ahzan. Manzo Allah ya zama mai sadajjan kawaici, shine ahzanu, rishin magana. Rishin magana shine tunanin bayin Allah da tunanin girman Allah. Shi mai yawan damuwa yana da yawan dumi. To manzo Allah mutawasil ahzan, bai magana sai in buƙata ta tabbata. In kaje manzo Allah ya buɗe baki ya magana, to dalilin ai magana ne yesu. Amma bai da surutu ya ta zuba ra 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 ta rubuta ta zuba, bai da dumi manzon Allah. Da kaje mutum mai yawan dumi makarici ne. To manzo Allah mutawasil ahzani, mai sadajjan ahzan, tunani ne, shine ma'ana ahzan nan gurin, ba na bakin ciki ba ne ba. Tunanin ya al'umma za ta kasance, tunanin girman Allah, kullum tunanin manzo Allah da'imal fikra. Manzo Allah yin can Allah mai dawwammamen tunani ne, kullum cikin tunanin Allah yake. To za ka ji wani abu, tunda manzon Allah ya zo duniya laysat lahu rahatun, bai taɓa huta ba. Ba hayaniya ta nema tana ma yawa baka ce kai ku banni in huta, pressure ta yawa kace ku banni in huta. To ai kwalwar taka karamar kwalwa ce, sai ta busting in aka yi mata yawa. Amma manzo Allah shi kwalwar tashi automatic ce, ba ta gajiya. Ka taba ji an ce manzo Allah ya gaji yana gengedi? Bai da hutu shi manzon Allah. Ko bacci yake yi cikin aiki yake, in ya walka cikin aiki yake, in ya shiga gida cikin aiki yake, in ya fito cikin aiki yake, ko ina cikin aiki yake. Manzo Allah bai da hutu kwata kwata, bai taɓa hutawa ba, kullum cikin aikin Allah yake. Kullum duk sanda kaga manzon Allah ko me yayi bai yi sai da umarni. To wanda kullum ake bashi umarni, ina hutu? In kaga ya kwanta bacci, Allah zai ce to kwanta ka huta ya Rasulullah, kwanta. Da kuma Allah ya ce tashi, sai tashi. To kullum cikin amsa umarnin Allah yake. Laysa lahu rahatun wala yatakallamu fi ghairi hajatin. Manzo Allah bai magana sai inda kai dalili. Lawila sukuti. Manzo Allah mai tsawon shiru ne, yana tsawaita kawaici, sai a daɗe ma ya shiru kawai.
Yaftatahu kalama, yana fara magana, wa yaktatimuhu, yana cika maganar shi, bi ashdaqihi, da gehen bakinsa, saboda irin fasaha ta manzon Allah mai yalwar baki. In zai fara magana zaka ga gehen bakin ke motsawa, in ya ƙara magana zaka ƙarshen magana gehen bakin shi ya ƙare. Amma wannan wasalo ne irin na maganar manzon Allah, kai kana iyawa? Sai dai ka ji kawai ka sallama a wuce. Wai ta kallon bi jawami'il kalim, kawai manzo Allah zai magana, magana ce yake tsokowa dunkulalla sai ya aji, sai ai ta yi mata fassarori, ai ta yi mata fassarori, kowa ya fassara ya wuce, kowa ya fassara ya wuce. Saboda maganar manzon Allah ba ka iya yi mata magana ɗaya ka ce ita kada tukunsa. Allah ya ba shi jawami'ul kalim sallallahu alaihi wasallam. Faslan, ko magana manzon Allah ɗaya bayan ɗaya, bai da saurin magana. Aisha, Allah ya ƙara yadda, ta ce in manzon Allah na magana, in ka ga dama kana ya ƙirga kalmomin da yi, in ya gama ka ce Rasulullah ka haɗi kalma 40 ko 50 ko 100, saboda bai da saurin magana. La fudula fihi, babu fudul. Abin da ake cewa fudul, wata a ɗauka wata a yada, ba da kwai ba irin wannan maganganun yau wata kuɗi wata bashi. To babu magana manzo Allah in yayi wata ba ana editing ba, a zo a bi maganganu, eh wannan bai kamata a ji ba a aji, wannan ya kamata a sa ta editing kenan ko ta yi shi. Duk sanda zai magana, la yantiqu anil hawa in huwa illa, to wahayin zaka mai editing? Allah ya wahayi ka editing ka isa? To shi magana, shi magana Allah ce. Duk sanda ya buɗe baki magana Allah ne ya ce ko dai na Qur'ani ko kuma ko hadisi ne da kaga muna ta karantawa hadisan manzo Allah, duk magana Allah ce, duk Allah ne ce ya faɗa. Haka duk mutumin da ya karyata hadisi yana ganin cewa shi ba Qur'ani ya riƙe da Qur'ani, wannan yayi ruwa kai ya ma yi wuta. Ba ma ba ana cewa ya ruwa ba yanzu, yayi wuta yanzu. A mutum ya haɗa cikin hadari, zai kai haddin kafirci. To manzo Allah duk maganganun shi babu fudul, babu ainihin su ainihin fudul, ainihin maganar da ba a buƙata. Yasa zaka ji ko da malaman nawa suna da ake cewa hu fadalatun ko ta ce ja'a zaidun, ta ce rakiban, ta ce hali ainihin suna ne mansubi amma faralatun. Abin da za ka ce fadalatun, in ka ce ja'a zaidun, zaidu ya zo, wake bai fahimta zaidu ya zo ba. Amma zaka ce ja'a zaidun rakiban, zaidu ya zo bisa doki ko bisa jaki. Wannan rakiban da kace, ko ka yi rakiban ko ka yi rakiban, an fahimci wa zaidu ya zo. Ya ga magana ta zama rakiban, ta zama fadlatu. In an ɗebe ta ma ba abin da ya kawo matsala ga jumla. To shi manzo Allah duk kalmomin shi da ka hidda ɗaya to ba ma'ana, da ka hidda ɗaya ba ma'ana, kowace tana da ma'ana, babu ɗaya ta bari. Wala taqsira, ko manzo Allah bai magana taƙaice magana. Ko da mun ji maganganun manzon Allah a taƙaice, ai sadda yake magana da sahabbai su ma suna da cikin ƙwalwa ta musamman wadda in manzon Allah ya taƙaita sun sani, sun san abin da yake yi. Su ke gaya ma tabi'ai, tabi'ai su gaya ma tabi'ai, tabi'u tabi'ina, aka kai aka zo garin mu aka gaya ma yadda manzon Allah ke ne. Zai magana taƙaice da yawa, ya sha yin maganganu taƙaice, amma shi wanda aka yi magana ya fahimta. Amma takaitaccen magana zan gaya ma ce kai ba ma fahimta ba, sai na ƙara dogon bayani. A in ka gama sahabbai sun ce Rasulullahi ba mu gane ba, to kalma aka kawo shi manzo Allah ne ke ma'ana wannan kalmar. Sai manzo Allah ce ai ma'ana ta kaza, saboda shi ya san dukkan lahajar Larabawa. Su ko in kana Makka da Madina baka san irin larabcin Yemen ba, baka san larabcin Yamama ba, baka san larabcin Najd ba, baka san larabcin kaza ba. Shi kuma manzo Allah bai taba zuwa ba, amma duk ya iya. Da ya haɗi kalma sai ya fassara musu. To yayi manzo Allah ya magana ɗan takaitatta, to amma su sahabbai sun fahimta. Amma manzo Allah bai gajeren maganar da sai an nemi labarin bayanin ta, a'a, ba wala taqsir. Kuma damisan, manzo Allah mai taushin hali ne, shine damisu, damisu, damisan, mai.
Taushin hali ne. Laysa bil jafi, manzo Allah ba mai hushi ba ne ba. Shine jafi, abin da ke jafi, mutumin da in an mai lahi ya zabura, ya bankaɗa wannan, ya bankaɗa wannan, sai ya kai wurin da ya mai lahi ya hukunta shi. Manzo Allah ba haka yake ba. Walal mahin, manzo Allah kira da amincin Allah ba mai rena ɗaya ba ne daga cikin mutane. Kowa ya zo bai maka diba hadarin kaji. Walal mahin, wala tadi kullu hammazin mahinin hammazin masha'in binamim. Manzo Allah ba mahin ba ne ba, bai rena kowa. Kowa ya zo wurin manzo Allah bai rena shi. Kowa ya zo wurin manzo Allah mai girma ne wurin shi. In yaro zai zo, manzo Allah zai to wata rana ana zaune ga manzon Allah, ga wani yaro mai albarka, mai rabo mai yawa dama. Sannan kuma kaddara Allah sai Abubakar ya zama hagu. Aka kawo, manzo Allah ya tallabe abin sha. Al-aymanu fal ayman. Sai ce ma yaro, to kai haƙuri in ma Abubakar ya fara sha, sannan a maido ma ka sha. Sai ya ce, wallahi ya Rasulullahi, in dai haƙuri ne akan rabo naka, ban ɗaga ma kowa ƙafa, a bani in sha. Ba sai da aka nemi shawarar shi, saboda ni bai raina shi ba, bai raina shi ba. Kowa ya girmama, yaro ne ƙarami, amma ga babban abokin shi wanda Allah ta'ala ya ce abokin shi ne, iza kullu sahibihi, amma sai da ya nemi arziki wurin yaro. Shi kuma yaro kwakwa da kwalama ta abin da ya sani, ya yi kwakwace da kwalama da mannewa da kiliƙewa, ya ce bai yadda ba manzon Allah ya sha, a ba wani ya sha, a shi a ba shi ya fara sha, saboda ya san menene ke sirrin tare da manzon Allah. In ya sha abu, kai ma ka sha. Ya ce a'a. Kaga manzon Allah bai wulaƙanta kowa. Yu'azzimun ni'ima wa inda qat, manzon Allah yana girmama ni'ima komin ƙarancin ta. In ka kawo manzon Allah dan tsako, dan tsako, sai manzon Allah ya daga shi ya ce Allah saka ma da alheri. Ba magana kaza ba ko zakara ko akuya ko rago ko tinkiya, dan tsako ka ba manzon Allah, sai manzon Allah ya girmama wannan ni'ima da kai mishi. Bai renawa. Komai ka ba manzon Allah, sai manzon Allah ya ji daɗi. La yadhummu shay'an lam yakun yadhummu zawaqa. Manzon Allah bai zargin abu. A kawo ya lasa ce, kai, wannan mai tayi tashi, wannan tuwon ya bai yayi ruwa, wannan abincin yayi bai daɗi ba. Ya ai da ya ci abu bai daɗi ba, ba mai ci. Duk rashin yadda abu ya zo, haka manzo Allah ke ci shi. La yazummu shay'an, bai zargin komai. Wannan ma kaga ƙara ƙarfin gwiwa ne ga wanda ya kawo mai abu. In kana ganin kayi wani waɓɓasa, ka kawo manzon Allah abu da lasawa, sai ce ba daɗi, sai kai baka jin daɗi. Ta amma ko ba daɗi ya ci dan yi dan kai ka ji daɗi. Bai la yazummu shay'an. Kuma walam yakun yazummu zawaqan, bai zamo yana zargin abun ɗanɗano ba. Zawaq nan ko menene, in dai za a harshe zai taɓa, in abinci ne, in ma abin sha ne, shine zawaq. Ko ma menene ne taɓa, manzo Allah bai zargin shi. Wala yamdahuhu, to kuma hudin daɗin shi kuma bai ce kai, miyan nan ta sha magi ba, wai ban shi me zai yaba, me ga abin yabo duniya, har duniya da kai abin yabo. A yanda ya ɗauki duniya da girma shi ke yaban duniya. Har ya ga wani ƙaton gida ce, kai wani kaga gida. Duniya ke laƙai cikin zuciyarka. Ya in kana hangen kabari, wannan gidan kana kallon shi. A duk abin da za ka gani na duniya ba ka yaban shi, in dai Allah ya mamaye zuciyarka. Ya Allah ya yi wannan abin girma. Wallahu min wara'ihim. Kai Allah za ka gani. An je Farisa, aka sauka da shi Ibrahim a wani hotel. To gehen hotel ɗin 'yan duniya ne suna ta kiɗe-kiɗe da raye-raye cikin dare. Shehu na kallon su. Shi wannan abin ma sai tuna mai manzon Allah. Yana kallon wannan raye-rayen da ake, wala nawaru wal mene wal raqas wal gina tazakkiru arbabal basair bil qusam. Haka ya ce, wal anwaru wal anwaru wal alwan wal anwaru wal raqas wal gina Tuzakkiru arbabal basair bil qusam. Yace wannan raye-rayen da mata ke yi, da wannan reflection ɗin falau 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 da ake, da wannan waƙe-waƙen da nake ji, sai ce tana tuna ma masu hankali da manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai mai hankali da ya ga wannan ita na manzon Allah shi. Shi ba ta ko mai kiɗin kalangu ka gani. In ka san Allah ba a ce za ka yi mai kalangun banza ba. Ya kaɗa, in ya kaɗa ba dama ba kai kaɗa ma ba. Kai na kaɗawa, masu rawa na rawa, kai kuma kana jin wani abu cikin zuciya kana tafakkuri da Allah. Ah, wa fi kulli shay'in lahu ayatun. To kalangu ba shay'un ba ne ba. Da an ba da kalan kalan kai, sannan wani abin zai zo maka cikin zuciya kana tunanin girman Allah. Ba ruwanka, tunda ba kai ka ce a kaɗa ba, kuma baka hanawa, ko baka kira makaɗi ba, ko baka hana a kiɗi. To amma duk abin da ka ji, in dai kai masanin Allah ne, to Allah zai tuna maka. To haka manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam, wala yamdahu wala yuqamu li qabbihi. Ba mai iya tara manzon Allah in yayi hushi. Ai in yayi hushi an saba Allah ya miƙe, ba mai iya zaman da shi. Zatu urida lil haqq bi shay'in. Idan an ta san ma gaskiya an keta ta da wani abu, ba mai tara manzon Allah hatta yantasira lahu, har sai ya taimaka ma gaskiya. Ah, yo ina Irashi? Waqtalahu an-nabiyyu daina Irashi wa qad sa'a bai'uhu wa shira'u. Irashi ya zo Makka, gogan naka Abu Jahal ya sai mai raƙon, ya sai mai raƙuma kuma arfa tukus, kuma ya hana shi kuɗi. Da yake shi baƙin mugu ne, baƙin mugu ne. Idan aka zo da kaya Makka, idan Abu Jahal ya diba ya ce maka wannan in zai kai naira 50,000, Abu Jahal ya ce maka naira 5,000, to sai dai ka fasa sai da su, amma ba mai sayan su 6,000. Da an ce ya Abu Jahal ya taya, kowa hita zai. Ka gama yawon sai ka ci to ba ni 5,000 ɗin, kuma in ce to 5,000 ɗin sai baka 500, ce ka je ka jira 4,500 rana kaza. Ya ta wahalar da kai, ka gaji ka ce to Allah ya isa, dama haka yake so. To shi haka aka yi da Irashi. Irashi ya kawo raƙon shi, Abu Jahal ya sai arha tukus, kuma ya nemi ba shi kuɗi, ya gwada mashi in yana da ƙarfi ya kwata. Ya zo wurin mutane su manya-manyan mala'u, manyan mutanen Makka suna nan zaune wurin Ka'aba, dama ba su da wurin hira hira. Ya ɗaga murya ce, ya bayin Allah, ku taimaka mani, in an shi kuɗi na, ni baƙo ne. Yana hidin wannan magana, manzo Allah na hudowa. Sai suka ce mashi, kaga ga mutum mai can, ka je wurin shi ka ce an soma kuɗin ka, zai iya. Sunan sun yi haɗin husumi ne, saboda sun san manzon Allah da maƙiyin Allah ba su haɗuwa wuri ɗaya. Ya zo ce, bawan Allah, ka taimaka mani. Ya ce miƙe wala ce kaji kaji. Manzo Allah ya miƙe ce mi tayi mu tayi, in ban taimaka ma ba kada Allah ya taimake ni. Aka tahi, ai aka biyo yan kallo. Manzo Allah na zuwa gidan Abu Jahl, aka yi mai sa aka kwan, aka bigi ƙwarin ƙyauren shi, ba sallama ba, aka bigi ƙyauren shi gam, ya hito. Yana hitowa sai manzo Allah ya mishi haka.
Allahu akbar.
Ba ni kuɗin wannan ba, ba ni. Sai rawar jiki kyakkyaf kyakkyaf kyakkyaf. Ce tsaya tsaya Muhammad, tsaya kan ma ka tai daga nan in baka. Tsaya ka zo wannan. Ya ruga cikin gida, ɗauko kuɗi da yawa ya ba da. Bayan manzo Allah ya ga cikin nan, abokan lalata suka ce, amma ka ba mu kunya, mun azama lodi wanda zaka hau amma bai hau, ya aka yi muka ga sabanin haka? Sai ce kai, ai sadda ya man ba ni ɗin nan, sai na ga wani irin katon amala, ba taɓa ganin amala kamar shi ba, ya buɗa man baki haka, jira kawai ke in mai gardama ya canye. To wallahi da na yi mai gardama da ya canye ni wannan amala. Yana kyarma ya ɗauko kuɗin shi ya bashi. Kuma Irashi ɗin nan ba musulmi ba ne, ba musulmi ba ne. Kai ka taɓa jin cikin hadisai an Irashi? Ka taɓa jin cewa cikin sahabban manzo da akwai Irashi? Ran nan suka haɗu da su, ran nan manzo Allah taimaka mai, ran ne kama gaban shi. Kaga shi manzo Allah kowa zo neman taimako ne zai taimaka mashi. To haka manzo Allah yake, idan ya ga an ci zalin aka zo wurin shi neman taimako, to kuma ba wanda ya sai ce ya haƙuri kada a yi. In ya tashi sai ya kai. Sai da ya je an soma wannan bawan Allah haƙin shi kama gaban shi. Wala garbu li nafsihi wala yantasiru laha.
Idza ashara ashara bi kaffihi kullaha, wa idza ta'ajjaba qallabaha, wa idza tahaddasa ittasala biha, fadaraba bi ibhamihi al-yumna rahatahu al-yusra, wa idza gariba a'rada wa ashaha, wa idza fariha ghadda tarfahu jullu dhahkihi at-tabassum. To sai dai mu kwana can din, na ya biyo na gaba inda za mu tsaya, sai dai mu koma can din. Wala garibu li nafsihi sallallahu alaihi wasallam.